Ci gaban fa'idojin amfanin namijin goro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun taɓa kawo muku amfanin namijin goro a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu. A yau ma za mu ci gaba daga inda muka ɗora, domin namijin goro ya ƙunshi abubuwa da dama kuma ana sarrafa shi ta guri daban-daban wanda ba kowa ya san wani ɓangaren ba. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku shiri da dama akan namijin goro, to a yau ma za mu ɗora. Namijin goro, wanda da Turanci ake kiransa bitter kola, yana da matuƙar sinadarai masu taimakawa matuƙa gaya. Ɓaci ga amfani da ake da shi wajen gyaran aure, namijin goro ana amfani da shi wajen maganin basir da dai sauransu. Mutane da dama suna cewa yaya za a yi kuma nawa ya kamata, duk da dai cewa cin namijin goro da yawa ba bisa ƙa'ida ba yana kawo tasa shi ma wata matsalar daban. Domin idan kana cin shi da yawa, to yana yawan sa ka jin yunwa ta gaira ba gaira babu dalili. Abin da ya kamata ka yi amfani da namijin goro shi ne, yana da kyau idan kana fama da basir ko kana yawan zama a shago ko mota ko wani dai abu haka ko keken ɗinki da sauransu. To abin da ya kamata ka yi shi ne, za ka samu namijin goro guda ɗaya a ce ka ci shi a rana. Wani zai ce guda ɗaya kamar ya masa kaɗan, a'a bai ma kaɗan ba. Da safe idan ka tashi after ka ci abinci, ana so ka raba namijin goro gida uku, ka ci iya wannan rabin kashi uku cikin ɗaya. Sai da rana idan ka ci abinci shi ma za ka iya cin wannan na biyun. Haka da yamma kafin ka ci abincin dare shi ma za ka iya cinye sauran. To wannan cin amfaninsa shi ne musamman ga masu fama da sanyin mara da kuma basir. Namijin goro yana matuƙar yi musu amfani idan har suna cin irin wannan a rana, amma ba a ce kullum da kullum ba. Yana da kyau a cikin sati ko sau uku ka ci sau ɗaya. Namijin goro ana amfani da shi kuma da tamtam wajen maganin mura da kuma masu matsala ta saurin inzali a ɓangaren aure. To idan dai har kana cin shi da tamtam zai baka matuƙar sirri sosai. Idan dai har ka gwada wannan fa'ida, da izinin Allah za ka ba wa mutane labari. Namijin goro bai tsaya iya nan ba, sai dai mu kawo muku iya abin da muka sani, amma yana da matuƙar amfani kala-kala. Ɓaci ga wannan amfani da namijin goro yake, namijin goro Allah ya albarkace shi da wajen maganin dafin maciji. Ga wanda maciji ya sare shi, ana so a tauna namijin goro a shafa masa ko a bashi ya ci, ya dinga tauna shi, yana maganin dafin maciji. Sannan idan kana yawan ajiye shi a gida ko in ka same shi ka yayyanka shi ka watsa shi a tsakar gidanka, maciji ba zai zo ma ba da izinin Allah. Namijin goro yana da matuƙar sirri sosai wanda za ka ga ya fi tsada a cikin gorurruka kuma ya fi daraja, don ko a da za ka ga cewa killace shi ake. Ko wajen masu goro ka samu za ka ga cewa daban suke ajiye namijin goro. To don haka namijin goro ba abin wasa ba ne, amma ba a so yaro ɗan ƙasa da shekara 18 ya dinga yawan cin namijin goro. Ana so namijin goro wanda ya mallaki hankalinsa shi ne zai dinga cin namijin goro. Namijin goro dai, namijin goro yana da matuƙar amfani. Ɓaci ga wannan matsaloli da muka kawo muku, yana magunguna da dama wajen cushewar ciki, ana iya amfani da namijin goro. Ga wanda basir ya tsiro masa ko yake hana shi zama, to ya lizimci cin namijin goro guda kullum. Wanda basir ya masa katutu, don yana da matuƙar taka rawar gani ta wajen maganin basir. Mun kakkawo muku fa'idoji da dama, amma akwai abubuwan da ake haɗa da namijin goro a ci. Ana cin namijin goro da dabino domin maganin ƙarfin maza insha Allahu. In dai za ka dinga cin namijin goro da dabino, ka samu namijin goro har sai ka cinye shi, to da izinin Allah za ka samu gyara a ɓangaren mararka da kuma ɓangaren mazakutarka da izinin Allah. Namijin goro bai tsaya iya nan ba. Ana amfani da namijin goro wajen cushewar ciki, ga wanda cikinsa yake yawan kumbura ana so ya dinga cin namijin goro. Sannan ana haɗa namijin goro da madara Peak a samu. Yaya za ka yi shi ne, ga masu iyali za su samu namijin goro guda uku su niƙa shi. To yaya ake niƙa shi? Sai ka sa shi a rana ya bushe, idan ya bushe za ka daka shi ko kuma ka blending ɗin shi ya zama gari. Za ka samo madara Ta ruwa haka ko nono ka dinga zuba a ciki. Da izinin Allah za ka ba wa tashar Kahuhu comment a bidiyon mu na gaba akan yaya ka ji. Ga duk wanda yake buƙatar tambaya dangane da namijin goro, ya ajiye mana comment ɗinsa a description, ta inda idan mun hau za mu yi masa reply. Kuma yana da kyau a dinga mana like da comment, wannan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan a yi mana sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki, ga wanda ba su ji ba su ma su ji domin su amfana. Tashar Kahuhu tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.